Ga dacewa da wa da ita hakika da saboda haka baka iya bugun ƙirjinka ka ce kai ne hakika. Kun gane ni? To haka suka saba rarume-rarume saboda irin wannan abin sai su ta rarume-rarume a cikin gidanmu da shi'a. Shi an ce mu a wurinmu a nan wurin sabon abu ne, saboda haka dole mu kare shi da kishi, kada a dinga mana shige-shige, a dinga mana rarume-rarume. Kun gane ni sosai? Na ce muku dole sai kun saurari wannan, ko kuna so ko ba ku so, sai na faɗa abin da nake so in faɗi akan wannan asasin kafin wato kenan tsaya, duk da yake yana so in takaita din, amma sai na faɗi wannan. Akan wannan asasin za ka ga suna kawo mana dukkan ko da yake su NIMN malaman shi'a da suke same a cikin wannan ƙasar ba su yi masu ba, saboda ba daga cikinsu suke ba, kuma dama ba shi'ancin suke so su yi ba. Saboda haka malaman shi'a da suke yin shi'anci ɗin da gaske ba su yi masu ba, saboda haka kullum suna so su samu musanyarsu da wasu waɗanda suke su ba 'yan shi'a ɗin ba ne, kuma wannan na haifar mana da barna. Na gaya muku Kaduna Declaration da na yayi cewa Malam Zakzaki ya ƙirƙiri umara'u ne a matsayin 'yan shi'a domin ya zama saddu da kuma fitina ga ita shi'anci din. Kun gane ni? To su ma haka suke, suna mana rarume-rarume, suna shigo mana da mutane a cikin shi'anci da ƙarfi da yaji, waɗanda ba san shi'ancin ba, saboda su yi mana ɓarna a cikin gidan shi'a. Daga cikinsu akwai Malam Abdul Jabbar. Da ƙarfi da yaji sai sun dankara mana Malam Abdul Jabbar a matsayin malamin shi'a, alhalin shi ba malamin shi'a bane. Tare da dukkan girmamawa da Malam Abdul Jabbar, tare da dukkan girmamawa ga kadiranci, ni ma ina da asali a cikin kadiranci saboda kakana ba kadire ne, Liman Zahra. Limamin Kano Shehu Dan Fodiyo ba kadire ne ko ba kadire bane? Almajiran shi kadirawa ne ko ba kadirawa bane? Kadirawa ne. Kakana ba kadire ne. Ina nufin kakan kakan kaka. Liman ba kadire ne. Masarautar Kano kadirawa ne a asalinsu. Ku je ku bincika tarihin ku gani, daga baya suka zama Tijjanawa. Kun karanta makalar Professor Dahiru Yahaya? Eh. Saboda haka ban da matsala da kadiranci, ba da kadiranci nake magana ba yanzu. Ban da matsala da tijjananci, ba da tijjananci nake magana ba. Ina da matsala ne da shigo mana da Sheikh Abdul Jabbar a matsayin wanda ya san shi'anci. Ana nuna wa mutanen da ba shi'a ba akan cewa duk abin da yake shi'anci ne, ba daidai bane, ba daidai bane, ba shi'anci bane. Kada ku yi tsammanin cewa ban san Malam Abdul Jabbar ba. Na san Malam Abdul Jabbar sani, kuma shi ma ya san ni sani. Muna da mu'amaloli masu yawan gasken gaske, kuma waɗannan mu'amalolin kiyayayyu ne, abin girmamawa har zuwa yau, har zuwa tashin alkiyama akan sharuɗa. Amma ya zama cewa ana nuna wa mutane abin da yake yi shi'anci ne, wannan shine ban karɓa ba, ba kuma zan karɓa ba har abada, saboda bai san shi'anci ba. Kuma ba ma shi'anci bai buƙatar Sheikh Abdul Jabbar, amma Sheikh Abdul Jabbar na buƙatar shi'anci. Shi'anci a Najeriya baya buƙatar Sheikh Abdul Jabbar kafin ya kammala. Kun gane ni sosai? Zagin sahaba bai taɓa zama shi'anci ba. Sannan Sheikh Abdul Jabbar ai wani lokaci yakan ce abin da ya sani duk malaman shi amma ba su san shi ba. Kila ma har da yayin ma. To baka samun wanda yake ƙoƙarin wannan dakara sai dan IMN. Suna da rarume-rarume kala-kala a cikin gidan shi'a, saboda mai dama su ba shi'ancin suke so ba, ba shi suke yi ba, ko da yake sun samu kanshi suna su yan shi'a ne, amma ba ita suke yi ba, sannan ba su santa ba. Sannan malaman da suke malaman shi'a a cikin ƙasar nan, wanda suke cikin ƙasar nan, wanda suke yin shi'anci din ba su yi masu ba. Saboda haka dole sai sun canza su da wasu.
Wasu kuma babu su, saboda haka dole sai sun nemo wasu daga wajen shi'anci. Kun gane ni? Wayannan bahasosi ne masu tsawo, amma na riga na ɗaukar makaina akan ba zan wuce haka ba, shi yasa kuma ba zan wuce din ba. Da zagin sahabai da wani kwannanci da yasir habibiyanci da sauransu, duka ga baki ɗayansu ba alheri ba ne. Duk abin da wani zai ce ya ce, na ɗauka. Kuma har yanzu ina gina wa Sheikh Abdul Jabbar, amma ba zai iya yi mana magana a cikin shi'anci ba, haka na ce. Kuma wannan ra'ayi na ne tun a da, ba yanzu ba. Ba mu san a dinga shigo mana da mutane. Shi'anci ba shi ba ne sanin tarihi kawai da kuma fahimtar mutum akan tarihi. Sannan shi'anci ba shi ba ne zagin sahabbai. Akwai shi'anci a wurin wasu daga cikin malaman sunna wanda yake nufin san Ali da bayyana falalolin shi. Kun lura? Wannan ba shi'anci ba ne. Dan shi'a ba shi ba ne wanda yake san Ali yake bayyana falalolin shi. Suna cewa duk mutumin da ya bayyana san Ali ya bayyana falalolin shi, sukan ce mashi dan shi'a. Suna da loose definition na shi na dan shi'a. Saboda haka Annasa'i dan shi'a ne, Ibn Sabbag al-Maliki dan shi'a ne, ya so dan shi al-Hakim an-Nisaburi, kaza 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 kaza. Ta nan kana iya shigar da irin su Malam Abdul Jabbar. Sannan idan mutum ya wuce fifita, ya wuce faɗin falalolin Ali alaihi salam, ya zama yana fifita shi akan sahabbai, sauran sahabbai, sai su ce mishi zindiki. Kun gane ni? Sai su ce mishi zindiki. Kaga wayannan ba su ne haƙiƙanin ma'anar zindiki ko haƙiƙanin ma'anar ya sunan shi shi'a ba. Kuma baya nufin in ka fifita Ali alaihi salam akan wani sahabi to kana faɗa da shi sahabin kenan, baya nufi. Amma su duk lokacin da ka in kana son Ali kana faɗin falalolin shi, sunan ka shi'a. Amma idan ka fifita Ali akan wani sahabi to ka wuce shi'a, ka zama zindiki rafin rai. Kun gane ne? Wannan shi ma bahasi ne. Wayannan abubuwan duk su ya kamata ya zama muna mutane bayani mu warware su, ba a zo mana da masibin zage-zagen sahabbai da sauransu ba, ko kuma a dinga shigo mana waɗanda da waɗanda ba su san shi'anci ba suna magana a cikin gidan shi'a. Wannan ba za mu yarda ba. Kuma ko yaya aka kai a wurin rashin fahimtar mu, wannan bai dame mu ba. Wata ranar Allah ya da sai an fahimta. Kun gane ni? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.